A yanzu yanzu mawaƙi Hamisu Breaker ya saki wata sabuwar waƙa wacce wa sabon gwamna wato Abba Kabir Yusuf, inda yake cewa ga Abba Kabir ga Gawuna a jam'iyya ɗaya, 'yan baƙin ciki sai dai su mutu. To masu sauraron mu, ku ƙara gyara zama ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu mawaƙi Hamisu Breaker ya yi wa sabon gwamna sabuwar waƙa, inda yake cewa ga Abba Kabir Yusuf ga kuma Nasir Yusuf Gawuna a jam'iyya ɗaya. Tabbas bayan mawaƙi Hamisu Breaker ya yi wannan waƙa, yanzu mutane sun yi ca akan wannan batu, inda al'umma da dama suke cewa ya za a yi Abba Kabir Yusuf da Gawuna su haɗu a jam'iyya ɗaya? Tambayar da ake ta yi wa dai mawaƙin nan wato Hamisu Breaker. Sai dai kuma mawaƙin Hamisu Breaker ya fito ya bayyana duniya dalilin da ya sa ya yi wannan waƙa. Hamisu Breaker ya ce dalili na farko akan abin da ya sa ya yi wannan waƙa, jama'a da dama sun fi nuna soyayyarsu akan Abba Kabir Yusuf. Mutane dai da dama ba sa nuna soyayya akan Gawuna. Wannan dalilin ne ya sa mawaƙin wato ya yi wannan waƙa. Ya tabbata ya san idan ya yi wannan waƙa, jama'a da dama za su dawo son Gawuna kuma su so Abba Kabir Yusuf. Tabbas bayan mawaƙi Hamisu Breaker ya gama faɗin hakan, yanzu dai mutane sun gasgata zancen shi, inda wasu suke cewa tabbas ka faɗi gaskiya, wasu kuma suke ƙaryata shi. To dai bayan mawaƙin ya gama waƙar, a yanzu yanzu Abba Kabir Yusuf ya ɗauki wasu maƙudan gida da kuma maƙudan kuɗaɗe ya bawa wannan mawaƙi wato Hamisu Breaker. Tabbas dai a yanzu yanzu mawaƙin Hamisu Breaker ya samu kyautar gida da kuma danƙarerriyar mota haɗe da kuɗi na ɓatarwa. Haka ma kuma jarumar da ta taya shi wa ita ma dai an bata kyautar abin da aka ba wannan mawaƙi. Masu sauraron mu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan, kuma mu ma duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani TV 24 News, tashar al'umma.